Rundunar bai da tsaro da kuma kariya ga ɗaukacin unguwannin jihar Katsina da mai girma gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, ya ƙaddamar. A halin yanzu dai rahoto ya bayyana cewa a jiya waɗannan rundunonin sun samu ƙwato wasu shanu da 'yan bindiga suka sace a wasu ƙauyukan da ke jihar ta Katsina. A halin yanzu dai waɗannan dakarun suna cigaba da aikinsu na shiga lungu-lungu da kuma dazuka domin ainihin farautar waɗannan 'yan ta'addan da kuma tabbatar da cewa sun hana su sukuni. Da wannan za mu iya cewa mai girma gwamnan Katsina ya ɗauki babban mataki na tabbatar da cewa al'ummarsa sun samu tsaro kuma sun samu zaman lafiya a jihar ta Katsina, wanda hakan ya sa ɗaukacin al'ummar faɗin Najeriya suna fatan alkhairi ga wannan gwamnatin tasa da kuma wannan sabbin dakarun, akan Allah ya taimake su wajen gudanar da ayyukan nasu na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha ta Katsina.